Kashi na 36. Jidda dai sai kallon su take, ta rasa gane kansu, duk suka haɗu sai sun yi faɗa. Tana ƙirga faɗansu na uku kenan bayan ta zo gida, kuma duk aka yi faɗan sai sun kira mazajensu. Washe gari da sassafe sai ga El Mustapha a gida. "Na kasa haƙura, Jidda. Jiya da ƙyar na bacci, gani nake kamar an ƙwace min ke." Ta ja dogon hancinsa tana murmushi. "Bari na kawo maka breakfast, na san baka ci komai ba." Ya ce, "Ina twins ne? Ni ma tun jiya rabona da su." Ya kwanta yana faɗin, "Ni fa har da tsoro na riƙa ji a gida. Komai ma ji za ka yi har dai yau ɗin nan ma, dan ba zan bi ka ba sai gobe." Kallanta kawai ya bai yi magana ba, Jidda ta fita. Kakan Jidda, mahaifin Zubaida, shine mutum na farko da ya fara dira a gidan. Tunda ya ji labarin an ga 'yar Zubaida ya kasa sukuni. Yana shigowa da Afiya ya ci karo ɗauke da kwaf ɗin tea a hannunta. Ta saki kwaf ɗin gurin ya tarwatse, bata damu ba. Ta nufe sa da gudu ta kankame sa. "Uncle B, Uncle B is back, yeah!" Kankace me sai ga ƙananan yara 'yan jikoki suna fitowa da gudu. Suka kankame shi kamar za su kare shi a gurin. Uncle B yana da farin jini a gidan sosai. "Waye zubar da tea ɗin nan?" Umma ta tambaya tana kallon sa. Uncle B ya ce, "Ni ne matar yayanmu." Dariya kawai Umma tai. Kai tsaye falon sarki ya nufa, ya jima sosai a can kafin a kira masa Jidda. Yana ganin ta ya fashe da kuka, tabbas wannan jikarsa ce, ‘yar Zubaida ce, daga yanayin kamannin da suka yi. Ya rungume Jidda tsam a jikinsa, haka Jidda ke jin wani sanyi a zuciyarta kamar a jikin mahaifinta take, wai wannan ne kakansa. Sai ta soma gode wa Allah a zuciyarta. Ya saki Jidda yana kallon sarki cikin share hawayen fuskarsa. "Aiman ya kyauta da ya gano min Jidda, zan masa babbar kyauta kuwa." Sarki ya dariya yana faɗin, "Ni kuma da na yi albishir ɗin fa." Uncle B ya ce, "Zan baka ‘yar budurwa ka aura." Suka sanya dariya lokaci ɗaya. 10 na safe Abba da Sajiya suka iso Abuja. Tun jiya da El Mustapha ya kira su an ga 'yan uwan Jidda suke farin ciki, musamman da suka ji ta fito daga jinin sarauta. El Mustapha ya je da kansa ya zo da su gida. Tunda suka shigo uwa nake kallon gidan ta kasa gaskatawa har sai da ta buɗe baki ta tambayi abbanta. "Abba, amma na yi barci a mota ne har muka shigo jirgi muka zo ƙasar nan ban da labari ko?" Abba komai bai ce ba. Ta juya tana kallon El Mustapha da niyyar tambayarsa. Fuskarsa ɗaure cikin baƙin gilas. Ta ji wani tsoronsa ya taso mata. Ta haɗe yawu da ƙyar haɗe da jan bakinta ta yi shiru. Bata ƙara tsorata ba sai da suka shigo cikin gidan. Ta saki baki da hanci tana kalle-kalle. Ba ma ita kaɗai ba, har su Abba ɗin ma. Hajiya ta kasa haƙura. Ta ce, "El Mustapha, ina ne kake shirin kai mu haka?" Ya cire gilas ɗin idonsa yana kallon ta cikin murmushi. "Hajiya, aikin san ba zan cutar da ku ba. Dogari nawa kika gani a waje? Wannan kaɗai zai tabbatar maki gidan sarauta maka shigo. Ba ki ga kalar ginin su bane irin na sarauta?" Ta ce, "Kuma su ne ‘yan uwan Jidda?" Ya ce, "Insha Allah, Allah mai iko. Lallai a duniya baka ɗebe tsammani daga rahamar Ubangiji. Shi kaɗai ya san abin da ke ɓoye da bayyane, kuma shi ne mai badawa da hanawa a duk sanda ya zo. Na yi wa Jidda murna sosai." Suka iso falon sarki, lokaci ɗaya suka zube suna gaida shi. Jidda bata san da zuwansu ba, tana can tare da kakanta. Ko motsi ta sai ya tambaye ta me take so. Sa fiye sun zagaye sa, "Uncle B, Uncle B." Suna ta taya sa kula da Jiddansa. Saboda shi mutum ne da ya san kansa sosai a gida. Yana sake musu fuska da hannu, haka kuma wasa da raha a gurinsa ba a magana. Kowa nasa ne, shi na kowa ne. Shi kaɗai a gidan ke iya saka sarki abu ko hana sa. Akwai soyayya ta ‘yan uwantaka sosai tsakaninsa da sarki da yaran gida. Shi yasa suke son sa yaro da babba. Mai martaba sosai ya nuna wa su Abba karamci, kuma ya yi masu godiya da amana da suka riƙe ta Jidda. Har ya masu kyauta mai girma, sai godiya suke suna ƙarawa. Abba ya ce, "Dukiyar Jidda zan maido mata ne." Sarki ya ce, "A'a, ai kai ne mahaifin Jidda kuma kai ne mahaifiyar Jidda ta bawa amanar dukiyarta a hannunka. Mu ba za mu karɓa ba, illa ka ci gaba da kula mata ita kamar yadda kake yi. Allah shi sanya mata albarka." Duk maganar nan da ake, uwa na idanunta na kan sarki. Kallonsa take babu ko kyaftawa. Ita tunda take a rayuwarta, tunda take ganin sarakuna a TV ko hoto, ba ta taɓa ganin wanda sarauta ta yi masa kyau ba kamar Sarki Mera. Yanda yake magana ma burge ta yake, ƙasaitar sana ruɗa ta. Sarki ya tsarku da kallon da uwa nake masa, ko ba a faɗa ba ya san wannan ce uwa ne da Jidda ta ba su labari daga ganin rashin natsuwarta. Ya kira jakadiya ya mata umarni da ta ba su masauki har zuwa gobe su koma gida. Abba ya godiya, kana suka tashi suka bayanta. Bayan an kai su masaukin su ne suka nemi izinin a haɗa su da Jidda, suna so su ganta. Jakadiya ta ce Jidda tana tare da kakanta a yanzu a wancan ɓangaren. Nan ba da jimawa ba za ku ganta ta zo. Dan na ji sarki ya aika mata da cewa kun zo. Wani ta dubi iyayen nata tana faɗin, "Hajiya, dan Allah ni ba kanwar Jidda bace? Kin tabbata ba mamanmu bace ba ta Ba mamanmu bace ba ta mutu ta bar mu hannunka? Ni fa ina ji a jikina, ni ma jinin sarauta ce. Abba ya ce, ki daina ji a jikinki, ke ce uwar Jidda ma. Ta zauna tana kallon cimar da aka gawo masu. Wani abin ma ba ta taba ganin sa ba. Ta ci wannan, ta ci wancan. Haka take ji AC gidan daban ne da wanda ta saba ji a kullum. Ta ji haushin da bata zo da kaya masu yawa ba. Ita da barin gidan har abada. Abba, dan Allah ku gaya man gaskiya, su waye iyayena? Ina dangi da suke? Abba ya ce, a bola aka tsince ki. Mu ɗin dai da ba kya so mu ne iyayenki. Kuma a hakan zaki zauna da mu ko kina so ko ba kya so. Abba, kar ka mun bakin ciki da samun arziki, ka haɗa ni da iyayena na. Bata ƙarasa ba Hajiya ta kifa mata mari kafin ta dawo hayyacinta ta ƙara mata wani. Wayyo Allah na, na tuba Hajiya, ki yi haƙuri. Wallahi ina son ku, ku ne iyayena, dan Allah ki yi haƙuri. Suna haka ne sai ga Jidda ta shigo ɗakin sanye cikin alkyabba. Sosai ta mata kyau ba kaɗan ba. Salama ce ta shiga ɗakin, kallon ta suke cikin farin ciki da kulawa. Yayin da uwa nake mata kallon mamaki kamar wata 'yar sarki. Ta ƙarasa jikin Hajiya ta rungume ta cikin farin ciki. Abba sai dariya yake. Jidda ta gaida su tana faɗin, yanzu ake gaya mun kun zo, ashe tun da zo ka zo. Abba ya ce, eh, mun jima gaskiya, muna inda sarki. Na yi maki murna sosai Jidda. Allah ya sa hakan shine mafi alkhairi. Hajiya ta ce, ni ma ina miki murna Jidda. Murmushi kawai Jidda ta ko kallon inda uwan take bata yi ba. Kamar yadda bata mata magana ba, tana matsayin babba. Ba yanda za a yi ta kada girmanta gurin mata magana. Suka ci gaba da fira abinsu. Jidda ta daɗe sosai a gurin kafin ta fito. Uwan ta biyo bayanta don ta ga yadda gidan yake. Falon da ta bar mutanen gidan can ta nufa, inda kakanta ta je ta zauna tana ci gaba da ja masa yatsun kafarsa kamar yadda ya saka ta a ɗazu. Haka uwan ta ji ta muzanta a falon, ganin yadda ake kallon ta cikin rashin sanin ita wace ce. Wani kuwa ka ta zuba wa Afiya ido da sam bata ma lura da shigowarta ba. Ta ga tana kama da wannan batura da ya mata bakin ciki. Uwan ta tsargu ta fita daga falon. Rumaisa ta dubi Jidda tana faɗin, idan na canka da kyau, wannan ce uwa ne. Jidda ta gyaɗa kai, Rumaisa ta sunkuya tana faɗin, kada ki gaya wa Afiya, kin san ba ta son yarinyar. Uncle B ya ce, wace ce uwa ne? Jin an ambaci uwa ne ya saka Afiya ɗaguwa tana kallon su. Kafin ta yi magana suka ji sautin busa na sarewa. Ko ba a faɗa ba sun san Maina ne ya sauka, domin shi kaɗai ake wa busar duk gidan. Afiya ta tashi ta yi shashanta da sauri tana cire alkabar jikinta. Ko ya gaya mata zai sauka da tuni ta daɗe da shiryawa. Rumaisa da sauran yaran suka nufi falon sarki, sun san a can dai zai sauka. Aka bar Jidda da Uncle B. Ta dube sa cikin murmushi tana faɗin, an ce umma na na da ƙanne maza amma ni ban gansu ba. An ce umma na na da ƙanne maza amma ni ban gansu ba. Ya ce, maza biyu ne ai. Murdasir wanda yake binta, sai ƙaramin Ibrahim. Murdasir ya yi aure yana da yara biyu, yana zaune a Kaduna. Za ki gan shi ya zo insha Allah. Sai Ibi, shi yana karatu a Phoenix, makaranta ɗaya da Sultan, yaron Afiya. Amma Ibi ya girma Sultan sosai, ba ajinsu ɗaya ba. Shi ma da ya dawo za ki gansa. Sauran dangi ma zuwa gobe duk za a kai ki kafin ki koma gidan mijinki. Mun yi maganar da sarki. Ta yi murmushi tana kallon sa, shi ma kallon ta yake. Yanayinta da sanyinta duk irin na Zubaida. Haka yake jin son Jidda a zuciyarsa kamar ita ce Zubaida. Aikin mai mijin ke Jidda? AIG ne na 'yan sanda. Ya ce, eh, ashe dai jikanyar nan tawa 'yar gata ce. Auren babban ɗan sanda haka? No wanda ban ji sarki yana maganar aikin mijinki ba. Daga yau zan fara jan faɗa a gari, ina da mai tare min. Ta yi dariya tana faɗin, idan ka ja wani faɗin duka za a yi ma. Mu namu dai mu yi masanni ne. Yanda Jidda ta saki jiki da shi kamar sun saba, ya ji yana ƙara santa. Har wata nutsuwa yake ji duk wani ɓacin rai na Zubaida ya neme sa ya rasa. Dalilin Jidda da 'ya'yanta da yake kallo. Da dare tana zaune da twins ɗakin da aka bata, wani ta shigo har da sallama. Jidda ta amsa tana kallon ta, wani ta koma gefe ta zauna tana kallon Jidda. Anti Jidda, na zo na ƙara roƙon ki dan Allah ki yafe min abin da na miki a baya. Tuni na gane kuskure na tun zama na a freezer. Wallahi babu wani niyya ta cutarwa tare da ni game da ke. Murmushi Jidda ce tana faɗin, babu komai. Allah ya yafe mana gaba ki ɗaya. Ta dubi twins ta ce, ku je, Daddy yana jiran ku. Zai gan ku kafin ya tafi. Suka fita da gudu suna tsalle. Uwan ta ci gaba da faɗin, ni dai dan Allah. Ni dai ban taɓa miki gorin iyaye ba. Duk na tuna haka sai na ji daɗi wallahi. Sau ɗaya ne na san na yi kuskure da na ce maki baki masa Abba adalci ba. Shi ma ki yi haƙuri kin ji Anti Jidda? Ta ce, babu komai. Yanzu Anti Jidda shikenan zaki daina zuwa gidanmu? Jidda ta ce, saboda me? Karki wannan tunanin. Har gobe su ne iyayena kuma zan ci gaba da masu biyayya. Uwan ta gyara zama tana faɗin, ni kuma ina nan ƙanwarki. Duk inda na je zan buga ƙirji ni ƙanwar jikanyar Mira ce. Ani ma na zama jikarsa ko?
Jidda ta ce, "Haka ce." Uwa ta ce, "Shi ya sanya nake ganin ba zan koma gida ba, zan ci gaba da zamana a nan gidan wallahi." Kawai Jidda ta ce ba tare da ta yi magana ba. Cikin farin ciki uwa ta soma faɗan, "Ashe wannan baturen ya zama babban babanki, ai na gan shi ɗazu. Ina jin tsoronsa, ban bar shi ya gani ba, kada ya min bakin ciki ya kore ni a gidan nan, tsab zai iya wallahi, shi yasa ma bana so na haɗu da shi." Kuma Anti Jidda ta yi shiru jin Afiya ta shigo ɗauke da Aira tana kuka. "Wai na Jidda ne? Wannan yarinyar sai shegen kukan tsiya, duk ta bi ta damu mutanen gida da bakar fitinarta. Ta hana mata da miji masu sake." Uwan ta taso da sauri za ta karɓe ta. Afiya ta dube ta a wulakance tana faɗin, "Ke kuma fa wace ce ke?" Uwani ta washe baki tana faɗin, "Ni ce kanwar Anti Jidda. Sunana Aisha, ana ce ma uwa ne. Iyayena ne suka Bata ƙarasa ba Afiya ta wanke fuskarta da kyawawan mari guda biyu masu kyau. Jidda ta tashi tana kallon ta cikin mamaki. Afiya ta ce, "Bana son shishige. Ina ruwana da ke ko matsayinki? Anti Jiddar ubanki, kin cutar da yarinya sannan ki zo kina mata daɗin baki. Hala me ma kike gaya mata haka? Saboda kin ga ta zama mutum a yanzu har kike wani rawar kai wai kanwar Jidda. Ke ce Anti Zubaida ga baki ɗaya. Banda darajar iyayenki da tuni na saka an cire miki wannan shegiyar kafa mai kama da maburgi. Gobe idan kika gani a hanya ki nuna kin sani ki ga yanda zan wulaƙanta ki." Afiya ta dubi Jidda cikin takaici, "Har kike iya zama da wannan yarinya kina sauraron ta. Ku biyu a cikin ɗaki ba kya ko tsoron ta cutar da ke, wanda duk zai iya kashe jininka a gabanka, tsab zai iya raba ka da duniya. Kuma irin su abin gudu ne, musamman ke ma ɗin. An so a kashe ki, Allah bai nufa ba. Ni ba na son yarinyar nan, ina gaya miki gaskiya abin da ke zuciyata ne." Ta juya ta fice bayan ta ajiye Aira a saman gado. Uwan ta fashe da kuka tana faɗin, "Wallahi Anti Jidda, ba zan iya miki komai a yanzu ba, dan Allah ki yafe min, ki yarda da ni." Jidda ta baki kawai ce ta zauna tana ƙoƙarin shayar da Aira. Sai ga El Mustapha ya shigo. Uwani na ganin haka ta fice da sauri ta bar ɗakin. Tana fitowa ta ci karo da Maina zaune a falon. Ta ruɗe har ta rasa ma hanyar fita. Kyawun sana ƙara ruɗa ta. Ashe ɗan sarki ne, shi yasa ganin farko ta gansa yana ji da kansa. Sai kasaita yake zubawa. Yanzu wannan shi ma ɗan uwan Jidda ne? Ita kam Jidda ta ji daɗi. Ita kam tana son shi. Jumare Afiya na karo falon ya saka uwa na ƙara ruɗewa. Ta rasa hanyar da za ta shigo. Sam ba za ta manta muryar Afiya ba. "What? You again? Uban me ya shigo da ke nan? Kada ki ce Maina kike kallo a nan." Sai a lokacin Maina ya ɗago yana kallon Afiya kafin ya dubi uwa ne. Ya ƙara buɗe idanuwansa yana kallon ta cikin mamaki. Cikin rawar murya uwa ta ce, "Na manta hanyar fita ne, ban san na shigo nan ba." A fusace Afiya ta nufe ta, tsananin tsoro da faɗuwar gaba ya saka uwa na zubewa a gurin asume. Afiya ta ja tsaki tana faɗin, "Shegiya matsoraciya, ko ta ɗauka dukan ta zan yi ne?" Ta juya tana kallon Mira. "Kana nufin ka ce baka san da shigowarta ba?" Ya ce, "Gaskiya I don't know." Ta ce, "Amma ai kai na ga tana kallo, duk baka san da wannan ba?" "Shigowarta ma ban sani ba, ballantana na san da tsayuwarta a nan. Dubi fa abin da ke gabana. Ina wani aiki ne, kin san fa zuwan nan na dole ne." Ta soma kwashe takardun da yake aiki da su ɗin tana faɗin, "Ko zuwa menene, you must give me my time. Ko girkin da na saka aka ma ba za ka zo ka ci ba? Ashe da gaskiyar kanwarka ka fi son aikin ka da ni." Ya soma tafiya yana faɗin, "Ko me zaki ce na ji. Kin san da ni kika shanya ni a nan ɗin kina gurin Uncle B, sai yanzu kika tuna da ni. Ni na isa, Your Highness, ka yi haƙuri." Ta riƙo hannunsa tana kallon sa da murmushi. "Ka sani Uncle B yake gaya mama?" Ya girgiza kansa. Ta ce, "Taso mu je, I will tell you later." Suna fitowa ta soma kiran jakadiya. Bata jima ba kuwa ta zo da sauri tana faɗin, "Ranki ya daɗe, gani." Ta ce, "Akwai wata yarinya da ke kwance a falon nan. Ki sa a fitar da ita a falon yanzu. An gama gimbiya, yanzu nan za a aiwatar. A gurguje please." Washe gari Sadiya suka soma shirye-shiryen tafiya. Uwa na har da kuka tana roƙon su su bar ta a gidan kakanta, ita ma ta ji daɗi. Idan tana cewa kakanta abin dariya ke bawa Abba. Ya ƙara yarda uwa na bata da hankali. Sanda suka fito sarki ne kawai bai fito masa rakiya ba, amma su Jidda da Uncle B duk sun fito. Ramansa da sauran yaran gidan ma. Afiya ce ma bata fito ba. Uwan ta tsaye ba za ta shiga motar ba, lallai sai an bar ta inda kakanta. Suna mata baƙin ciki da ta zamo jinin sarauta, shi yasa ba sa son ta zauna a gidan. Ramansa dai bata ce komai ba sai kallon ta take yi. Sam yarinyar ba ta burge ta, ba ta da nutsuwa, kuma ba ta respecting iyayenta a yanda ta lura. Jidda ma bata yi magana ba sai Sadiya ne ke ta faɗa a kanta ta shiga motar. Suna haka Afiya ta fito harabar gidan, ta yi kyau sosai cikin farar alkyabba. Fuskar nan ta babu annuri, amma hakan bai ɓoye kyawun fuskar ta ba. Da alama fushin na Ramaisa ne daga yanda take zuba mata harara tunda ta doso gurin. Kallo ɗaya uwa ta mata ta rikice a tunaninta ita ce take harara. Ba shiri uwa ta soma ƙoƙarin shiga motar ta ƙofar gilas a ruɗe. "Me haka?"
Afiya ta tambaya sannan ta doso gurin tana kallon su. Jidda ta ce, "Uwa na ce tun ɗazu ake ta fama akan ta shiga motar taƙi, wai sai dai a bar ta nan." Uwan ta fashe da kuka, "Yaushe na ce haka? Kada ki min sharri." Ta soma kuka sosai har ga Allah, tsoron Afiya take yi. Afiya ta taɗe baki tana kallon ta. "Buɗe motar ki shiga, tun ɗazu kin ɓata mutane lokaci. Kenan duk gurin nan ke kaɗai ake jira, kuma a cikinsu an rasa wanda zai baki mari biyu masu kyau. Da tuni kin daɗe da shiga motar." Uwani na jin haka ta ɓalle murfin motar ta shiga, da ƙarfi ta riƙe gam. Ta mai da gilas da sauri ta rufe tana mai da numfashi cikin tsoro. Yaran da ke gurin suka ɗauki dariya. Sa'aba suka yi godiya suka shiga motar suka fice. Afiya ta ce, "Tun da nake jiran ki. Wannan flight za mu bi, kin sani, amma dubi ko wanka baki ba." Ta faɗa tana kallon Rumaisa. Rumaisa ta soma tafiya tana faɗa, "Sarkin rawar jiki. Ina sane kuma akwai time ai." Afiya ta ce, "Ki ɓata mana lokaci. Allah tafiya za mu yi mabarki." "Sai me? Ni ban san hanya ba ne?" Ta yi shigewarta. Jidda ta ce, "Wai yau za ku tafi ga baki ɗaya?" Afiya ta ce, "Eh mana, mun bar yara a can. Kin ga ba wanda ya zo da yaro ko ɗaya. Dama 2 days muka zo mu yi, yau kuma za mu koma." Jidda ta ce, "Allah ya kai ku lafiya. Ni kam na so ki bani labarin ki da na Nabila bayan tafiyar ki. Uncle Mira bai bani wannan labarin ba." Afiya ta dube ta tana faɗa, "Not now Jidda, kuma ba a nan ba. Amma Nabila?" Sai kuma ta yi shiru. Ganin fitowar Mira da fadawa a bayansa.